Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Barkanmu da sake saurare da ku a wani tashar tamu ta Gaskiya 24 TV. A yau mun kawo muku jerin jaruman Kano 14 da suka yi aure a tsakaninsu. Amma kafin nan ku danna mana subscribe da kuma alamar karawa domin samun shirye-shiryen mu. Mun gode.
Gaskiya 24 TV.
Auren Sani Danja da Mansura Isa a shekarar 2007 ne Danja ya angwance da Mansura Isa. A auren nasu an yi bikin da ba a taɓa yin makamancinsa ba a duk masana'antar Kannywood kafin lokacin. Domin a bikin nasu kusan duk wani dan Kannywood na lokacin sai da ya halarci bikin, sannan an shagulgula marasa adadi. Sannan labarin auren nasu ya kewaye duniyar Hausawa ta hanyar kasusunan bidiyon auren nasu da aka ringa sayarwa a lokacin. Sani Musa Danja da Mansura Isa dai har yanzu suna inuwar aurensu, hakan yasa suna samun yabo sosai daga jama'a. Domin mutane na ganin cewa 'yan Kannywood musamman mata ba su fiye zama a gidajen mazajensu ba. Sani da Mansura cikin ikon Allah, Allah ya azurta su da 'ya'ya huɗu, mace ɗaya da maza uku. Babbar su sunanta Khadijatul Iman, sai Khalifa Sani, Yakubu da kuma Yusuf. A yanzu haka da Sani Danja ya shahara ba fannin wasannin Kano kaɗai ba, har ma da fannin wake-wake, tallace-tallace da kuma fina-finan Turanci. Na biyu, Tiwa Shaba da Samira Ahmad. Kamar yadda ba za a iya hana haduwar jini da hanta ba, haka zalika ba za a iya hana jarumar Kano halartar bikin wani jarumin Kano din ba. Kamar yadda aka saba, bikin Shaba da Samira an samu halartar manya-manyan jaruman Kano irin su Ali Nuhu, Adam A. Zango, Sani Danja da dai sauransu. Gaskiyar Tufa TV dai ta samu labarin cewa jaruma Samira a baya sun yi aure da jarumi Tiwa Shaba, inda kuma Allah subhanahu wata'ala ya albarkace su da samun diya mace a tsakaninsu kafin zaman nasu ya zo ƙarshe bayan sun shafe kusan shekaru 4 a ƙarƙashin inuwar aure. Na uku, auren Adam A. Zango da Maryam A. Biola. Adam A. Zango ya auri Maryam A. Biola ne bayan sun kammala fim ɗin Alkawari da kuma Nas. Sun yi aure ne a shekarar 2013. An daura aure ne a wani masallaci da ke garin Abuja. Maryam A. Biola ita ce mace ta huɗu cikin jerin matan da Adam A. Zango ya aura. Bayan wasu lokuta da auren nasu, sai aka samu kaddarar rabuwar auren. Allah ya azurta su da ya mace guda ɗaya. Bayan rabuwar tasu, Maryam A. Biola ba ta kasa gwiwa ba wajen komawa harkar fim ɗinta ta hanyar tsohon mijinta wato Adam A. Zango. Inda farkon fim ɗinta da ta yi bayan mutuwar auren tata, ta yi shi ne da tsohon mijin nata Adam A. Zango. Na huɗu, auren General BMB da Zainab Muhammad. BMB ya angwace da Zainab Muhammad ne a shekarar 2015. Su ma dai a nasu auren, jaruman Kano masu yawan gaske sun halarci bikin nasu. A shekarar 2017 ne Allah subhanahu wataala ya azurta su da 'ya'ya mata guda biyu tagwaye, Hassana da Husaina. General BMB yana nuna wayannan 'ya'yan nasa soyayya matuƙa ta hanyar yaɗa hotunansu a social media da ƙaddamar musu da bikin birthday a kowane zagayowar shekarar haihuwarsu. Haka na nuna cewa BMB yana so 'ya'yan nasa matuƙa. General BMB da Zainab Muhammad su ma dai har wa yau suna ƙarƙashin inuwar aurensu. Na biyar, Ahmed S. Nuhu da Hafsa Shehu. Ahmed S. Nuhu da Hafsa Shehu sun sha soyayya matuƙa kafin su kai ga aure. Sun yi aure ne a shekarar 2006. Bayan shekara ɗaya da auren tasu, Allah ya karɓi ran Ahmed S. Nuhu ta hanyar hasarin mota da suka yi a hanyar su ta zuwa garin Maiduguri a shekarar 2007. Daga wannan lokacin har zuwa yau, Hafsa Shehu bata ƙara fitowa a wani fim ba, amma ana ganin sabbin hotunanta yana yawo a shafukan sada zumunta. Na shida, Shu'aibu Lawan Kumurci da Balaraba Muhammad.
Shu'aibu Lawan, wanda aka fi sani da Kumurci, ya auri Balarama Muhammad ne tun lokacin da Kano ba ta yi suna a yadda muke ganin ta yanzu ba. Ita Balarama Muhammad, Allah ya karɓi rayuwarta ne a hanyar kai ta gidan mijinta Kumurci, ta hanyar hasarin mota da aka samu a motar da amarya ke ciki. Auren tasu da rasuwar tata duk a cikin shekarar 2002 aka yi. Allah ya ji kanta ya mata rahama, idan namu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Bayan wannan jaruman akwai wasu jarumai da suka yi aure tsakaninsu kamar su Misbahu M. Ahmad da Maryam Aliyu. Mun gode da kallon wannan bidiyo daga Gaskiya 24 TV. Idan bidiyon ya muku daɗi, ku danna mana like.